Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai, littafin Zarra, littafi na 16. Masu saurare na, idan ba ku manta ba, a cikin littafi na baya mun dakata ne a daidai inda kwanakin suna yi mata daɗi, kulawar da yake bata tana tsuma ta sosai, baya gajiya da tarairayarta da nuna mata kulawarsa akan cikin jikinta. Kwanaki suna ta tafiya, tausayinsa na nunkuwa a ranta sosai, musamman ma yanda ta ga dare baya iya bacci, sai ya tashi ya kai sau 10 a dare kafin asuba. Idan ta farka kuma ya ce mata kar ta damu, yana nazarin wasu abubuwa ne. Ta ayyana hakura ya fi sau nawa, amma kunya ta hana ta nuna masa ba ayyarta. Gani take yi kamar zai ga rashin kunyarta ko zaƙewarta. Allah sarki, wannan kenan, anan muka dakata, sai kuma ɗaura. Ranar wata Asabar tana kwance a ɗaki tana duba littafin Hisnul Muslim, wayarta ta shiga ruri, ta kifa littafin akan cikinta, ta ɗauko wayar. Nambar Jidda ta gani, ta kara a kunnenta tare da yi mata sallama suka gaisa. Ta tambaye ta gida da jikin inna. Shiru ce ta ɗan ratsa, kana Jidda ta ce, "Me yake damun ki ne, Asma'u? Ina hankalinki da iliminki ya tafi da kika yarda kike ɗaukar wa kanki wannan nauyin mai girma da baki da gurin ajiye sa?" A mamakince ta ce, "Me kuma na yi, Jidda?" Numfashi Jidda ta sauke ta ce, "Ɗazun inna ta kira ni take faɗa mini cewa mijinki ya kira ta ya ce ta taya shi baki haƙuri, kina fushi da shi ne akan wani dalili da yake faɗa mata. Na san ba zai wuce akan abubuwan da suka faru ba ne kika ɗauki abin kika sa a ranki har ya ba wa shaidan gurbi, har ya baiwa shaiɗan gurbi a zuciyarki, kike ganin ba komai ba ne dan kin yi watsi da hakkokin mijinki ko?" Shiru ta yi cikin sanyin jiki, ta ma rasa me ya kamata ta ce. Murmushi Jidda ta yi ta ce, "Idan ya kasance mijinki ya cutar da ke a cikin rayuwar aure, kada ki ce za ki rama ta hanyar kauracewa shimfiɗarsa. Wannan laifi ne kuma kuskure ne mai girma da mu mata muke yi. Asma'u, idan wani ya jure, wani ba zai iya jurewa ba. Shin kin san irin azabtuwar da yake yi da har ya kasa jurewa ya iya tunkarar inna da maganar nan?" Hakanan ta ji zuciyarta ya karye, hawaye suka tsiyayo mata. Jidda ta katse sheshekarta da cewa, "A matsayinki na wacce take ɗauke da sabon mutum a cikinta, ya kamata ki yi ƙoƙarin zamowa uwa ta ƙwarai, a bar koyi da alfahari a rayuwar al'ummar da za su wanzu ta dalilinki. Shin ya za a yi hakan ta kasance bayan kin kasance mara yafiya da jin ƙai ga mahaifinsu a lokacin da ya fi kowane lokaci buƙatar jin ƙanki? Ita mace ta ƙwarai kullum cikin gaggawa take akan abin da zai faranta zuciyar mijin da Ubangiji ya haɗa ta da shi, ko da kuwa shi ɗin ya kasance cutar da ita yake yi. Asma'u, ina baki shawara, don Allah ki ji tausayin mijinki, kada ku zame masa uku bala'i saboda ke uwarsa na neman yi masa baki saboda matarsa, sannan ke ɗin kuma ki kasa basa farin ciki. Don Allah, da wanne zai ji?" Kukanta ne yayi ƙarfi yanda har Jidda take jiyo shi shekarta. Ta ja fasali ta ce, "Ya zan yi, Jidda? Allah tsoronsa nake ji, ina son na nuna masa komai ya wuce, amma tsoron jizginsa yana hana ni kaiwa ga hakan." Jidda, Asim wani irin mutum ne da ba za ki gane ya yake ba in dai baki zauna tare da shi ba. Katse ta yi da cewa, "Haba dan Allah, sai ka ce ba mace ba. Asma'u, duk yanda zaki ki saita mijinki ba zai gagare ki ba, sai dai idan haka kika so dama ki zauna kuna kallon kallo namijin da ya fi shi taurin kai ma ana juya sa, bare shi da rauninsa ya riga ya gama bayyana a kanki. Ki yi ƙoƙari ki zame masa matar da idan ya kalle ki zai rinƙa jin farin ciki a ransa. Ke ma Allah zai faranta taki rayuwar. Kada ki yarda ki zamo mahaɗin ɗayar ku taru ku yi baki a gurin mijinku. Please, dan Allah, idan ya shigo ki je ki durƙusa a gabansa ki ba sa haƙuri. Na san zai tambaye ki dalili. Idan ya tambaye ki, ki ce, ya kai mijina mafi alkhairi sama da duk mazajen da ke duniya, na san na sosa zuciyarka da kaurace maka da na yi tsawon kwanaki. Ina jin tsoron kada wannan dalilin ya zamo silar fushin Ubangiji a gare ni. Shi yasa nake so ka ce ka yafe min kuma ka tabbatar min da hakan, yadda zuciyata za ta yi sanyi, na samu nutsuwar cewa mijina ba fushi yake yi da ni ba." Sosai Jidda ta rinka bata shawarwari har sai da ta ji a ranta komai ya wuce, sannan take faɗa mata ita ma an kawo kuɗinta. Dr. Musab na asibitin Asim shine wanda Allah ya zaɓa mata. Sosai Asma'u ta yi farin ciki tare da yi musu fatan alkhairi suka yi sallama. Ta ajiye wayar tana ta tunanin kalaman. Tabbas gaskiya Jidda ta faɗa mata, dole ne ta zamo salihar mata mai rangwame, yafiya da afuwa ga mijinta kafin ta zamo.
Managartacciyar uwa a bar alfahari ga 'ya'ya. Miƙewa ta yi ta gyara ɗakinta, ta fito falon ɗakin hotel ɗin da suka sauka shi ma ta gyara, ta nufi kicin. Abin mamaki, babu abin da bai ajiye musu na amfani da dangin kwaɗayi. Ta yi murmushi tana jin wani yanayi game da shi. Iyakar abinsa bai yarda da wasa da haƙƙin ciyarwa da tufatarwa da abin da ya shafi lafiya ba. Ji ta tana son burge shi, haka nan ta ɗauki fulawa ta kwaɓa, ta gasa ta gashin gurasa, ta koma gefe ta je da baya ta yi masa miyar ganye da ta ji naman rago, sai zuba ƙamshi take yi, ta zuba a mazubi mai kyau. Ta dawo ta haɗa masa lemun kankana, shi ma da yaji, suga da madara, ta sa kankara, ta mayar da shi firij, ta ja da baya ta yi farfesun hantar ta, kasancewar ita kaɗai take ci ta zauna a cikinta. Wanka ta yi, ta ɗauki wasu fitinannun riga da wando ta sa, sun yi matuƙar karɓar ta. Ta gyara gashinta ta ɗaure, ta ɗauki wata hula ta sa, ta saki jelarsa ta baya. Ta sa 'yar karamar barimar kunne, ta yi kyau iyakar kyau, abin sai wanda ya gani. Ta shafe jikinta da turare, ta dawo falon ta zauna tana chat da ƙawayenta, tana jin daɗin yanayin, duk da cewa a tsorace take da haɗuwar tasu ta yau, amma haka ta rinƙa tausar kanta. Bata ci shigowarsa ba sai jin ɗumin hannunsa ta yi a saman cikinta. Ta saki wayar a kasalance tare da ɗago kanta, suka kalli juna, idanuwansa na cikin nata. Ta limshe nata tare da ɗora bakinta a wuyansa, ta sakar masa wani kiss mai kashe jiki, ta ce, "Barka da dawowa mijin." Sai kuma ta yi shiru, kunya ta kama ta. Ya yi murmushi, ya haɗa bakinsu, ya limshe idanunsa yana sakar wata ajiyar zuciya. Sun jima a haka kafin ta janye bakinta, ta zame ta miƙe ta ce masa, "Ka je ka yi wanka." Noke kafaɗa ya yi, ya zauna kusa da ita ya ce, "Na gaji da yawa, ki taimaka ki yi min, kuma ina jin yunwa, tun safe ban ci komai ba." Zaro ido ta yi, shi ma ya zaro nasa, suka yi murmushi a tare. Ya miƙar da ita, ya ɗaga ta cak zuwa ɗakin baccinsu, ya zaunar da ita ya ce, "Ba zan takura miki ba, akwai lokaci da kanki za ki buƙaci hakan." Kwanciya ta yi a gadon, ya shiga ya watsa ruwansa, ya fito ya ɗauko mai ya nufo ta. Ta karɓa, a kunyace ta fara shafa masa mai. Yanda take wani sunkuyar da kai ya sa shi murmushi, ya janyo tawul ɗin ya janyo ta, ya haɗa ta da jikinsa. Sosai gabanta yake faɗuwa, haka nan take dagewa. Ya ɗora kansa saman nata yana kara shigar da ita jikinsa, yana jan zuciya mai ƙarfi. Ta sanya hannunta ta sake haɗa su. Sanyin ruwan da ya watsa yana haɗuwa da ɗumin jikinta, yana bashi wani yanayi mai ɗumama jiki. Nan da nan ya ji dicks ɗinsa ta fara hayaniya, tana zabura tana miƙewa. Ta sake shi tana son zillewa lokacin da ta ji dicks ɗin nasa tana gugarta, amma ya ki bata dama, sai ma kara matse ta da yayi, ya ɗora hannuwansa saman waist ɗinta yana shafa mazaunanta a hankali. Sake ɗaga ta yayi cak, ya nufi gadon da ita, ya sauke ta, ya janye rigarta. Boobs ɗinta suka bayyanar masa, ya sa hannu ya kama kasansu, ya ɗora bakinsa a saman ɗaya. Daga ita har shi babu wanda bai yi ajiyar zuciya ba. Sake narkewa yayi, ya kamo ɗayan da ɗayan hannun yana mulmulawa. Ta ja wani irin nishi sosai, ta ji saƙon har tsakiyar kanta. Ta ɗora hannuwanta a kansa, nononta a bakinsa, gabaki ɗaya jikinsa rawa yake yi saboda jarabar da take cinsa. Hakanan dai ya ki bata damar kwacewa, ita ma bata yi yunƙurin kwacewar ba saboda ba sosai saƙon yake kai mata har inda bata taɓa zato ba. Wani ruwa mai yauƙi yana tsiyaya ta gabanta, tana jinsa ya tura hannuwansa cikin wandonta yana mulmula saman pops ɗinta da wani salo na fitar da mutum daga hayyaci. Yau da ƙarfinsa ya zo mata, duk da wani abu da zai bata damar tunanin hana shi jin daɗinsa, kawar mata da shi yake saboda a matuƙar matse yake. Cikin sati ukun ya sha wahalar da bai taɓa sha ba, sai da ya gwammace da ma tsautsayi bai kai shi ya je ya ɗanɗano zumarta ta hana shi sakat ba. Da hikima ya rinƙa janta har dai ya samu ita ma da ke a matsen take ta cire tsoron da yake damun zuciyarta, ta sakar masa jiki. Ya tsotsi inda yake so, ya lashi inda yake so kafin ya buƙata da kafin ya buɗa ta da dabara, ya saita dicks ɗinsa ya fara goga mata. A firgice take sosai, sai dai daɗin yanayin yana kai mata inda take so, hakan ya hana tsoronta tasiri. Ya fara turawa a hankali, nan ne ma ta so yi masa gardama saboda zafin da ta fara ji na kwana biyun da aka yi ba a shiga ba.
Girgiza mata kai ya rinƙa yi, jikinsa na rawa. Ta lumshe idanunta tana jin yadda yake shigarta yana fita da sauri, yana sakin nishi tare da wani irin rawar jiki. Yana buɗe idanuwansa a kanta yana rufewa sosai. Daɗinta yake kai masa fiye da tunaninsa. Asma daban ce, ɗanɗanonta daban ne. Dolensa ya kara mata tallafi da tattali. Ita ce matar da tafi kowace mace dacewa da rayuwarsa. Idan yana kusantar ta, yana samun nutsuwa fiye da kowace yanayi. Ita kam Asma'u da ke abin bako ne a gurinta, tun a mintunan farko ta ji ta gaji, ta fara ture shi. Numfashinta yana ɗaukewa yanda yake kwakularta, abin ya gegita duniyarta. Bata taɓa jin wuyar wani abu irin wannan ba, duk da cewa ya gauraya da daɗin da hankali ba zai iya misalta sa ba. Da ƙyar ta samu ta ture shi, ai kuwa ya saki wani ihu yana cewa, "Please masoyiya." Ta zare ta fita. "A'a, dan Allah ka taimake ni, dan Allah ki taimake ni ki mayar." Ganin ba ta da niyyar mayarwa ya sa shi janyo ta, ya ɗaga ɗinta sama ya yi mata goho, ya tura dicks ɗin nasa ciki sosai. Ta saki kara, jikinta ya soma rawa saboda yanda ta ji kamar ya sakalo mata yayin da kamar ya sakalo mata 'ya'yan hanji. Shi kam wani nishi yake yana kiran sunanta, yana shan yaji, yana "I love you my salt, oh daɗi baby ash." Yana surutunsa yana mata dukan sakwara. Sake juya ta ya ɗaga kafafunta sama, ya sanya harshensa ya lashe mata tsaf, sannan ya sake mayar da penis ɗinsa, ya ja hannunta ya ɗora a saitin nononsa. Ta kama tana matsa masa, daɗin na ninkuwa. Da kyar ta samu ta ji ya saki wani ihu yana cewa, "Ki danne ni my salt, daɗi. Ah, daɗin ya kare, ban koshi ba, please ki daina guduna. Penis ɗina ba za ta jure rashin ki ba. Ta yi sabon da ba za ta iya haƙuri da ke ba. Ina shan wahala idan kika kaurace min, kin ji?" Tana sauke numfashi tana nishi tana shafa bayansa. Da haka bacci ya ɗauke su, jikinta yana ɗaukar ɗumi. Sun yi bacci kusan na awa 2 sannan yunwa ta tashe shi. Ya buɗe idanunsa akan fuskarta da hawaye duk ya bushe, ya kai bakinsa ya yi kissing ɗin kuncinta, ya fara zare jikinsa a nata. A hankali ya miƙe ya shiga bedroom ya haɗa musu ruwa, ya zo ya sunkuce ta. Bata gama buɗe idanunta ba ta ji ta a cikin ruwan. Ita dai ƙin buɗe idanunta ta yi sai da ta ji ya damƙe nononta. Ta saki ‘yar siririyar kara, ta ture hannuwansa, ta turo baki ta ce, "Ni Allah ka bar min nonona, duk ka cijan min shi sai zafi yake yi min." Murmushi ya ce, "Ai kuwa kika sake rufe idanunki sai na kara, sai na kara. Dama ba koshi na yi ba kika ɗago min kika sani relax ɗin da ban shirya ba." Ita dai kunya kamar ta natse. Hakanan suka yi wankan suka fito. Ya ɗauko mata doguwar riga ta sa, shi kam iyakar boxers ya saka. Ya ɗauke ta cak suka fita, suka zauna a dining ɗin suka ci abincin, yana ta zuba mata santi tana masa dariya. Bayan sun gama suka yi brush suka kwanta. Nan ma sai da ya kara kwakule ta. Ita dai da bata samu yayi bacci, ita dai ta samu yayi bacci. Ta miƙe ta yi wanka, ta shimfiɗe abin sallah, ta ɗaga rigarta, ta sanya yatsunta biyu ta daki saman cikinta sau biyu, ta ɗan dakata tana sauraron sa. Can ta ji ya motsa ɓal, alamun ya ji tashin. Ta sake bugun gefe sau biyu sannan ta bugi kasa. Cikin sanyin murya ta ce, "Assalamu alaika ya kai ɗana mai albarka. Zan so ka tashi a daidai wannan lokacin ka taya ni sallar kiyamun laili tare da sujjada. Cikin sujjada ta godewa Allah da ya nufi zuwanka cikin al'ummar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, sannan ya azurta ka da samuna a matsayin uwa a gare ka, kuma ya azurta ka da samun mahaifinka a matsayin uba a gare ka. Tabbas zuciyata tana faɗa min kai ɗin za ka yi albarka, domin kuwa baka cikin bayin da aka ciyar da mahaifiyarsu da haramun. Ka ji ya kai ɗana? Ina son ka saba da godewa Allah a duk yanayin da ka riski kanka a ciki." Jin yanda cikin nata ya ɗan shiga wata na biyar ya motsa da ƙarfinsa ya sa ta yi murmushi tare da tayar da sallarta. Duk wannan abin da take yi Asim yana jinta. Ya ja ajiyar zuciya, shakka babu saura kiris ya yi gangancin yi wa ‘ya'yansa tsakiyar da babu ruwa. Hamdala ya yi tare da miƙewa, shi ma ya nufi bedroom ya ɗauro alwala, ya sanya doguwar riga, shi ma ya tayar da sallar yana mai godiya ga Allah da ya azurta shi da samun mace ta gari. Wannan abu ya sosa zuciyar, okay, sorry.
Bayan ta idar da sallar, Kur'ani mai tsarki ta ɗauka ta fara karatun Suratul Muhammad. Tana son surar sosai, shi yasa ba ta gajiya da karanta ta a wannan daren. Ita dai bata koma ta kwanta ba sai bayan da ta yi sallar asuba, tana mai roƙon Allah ya kare ta ita da mijinta da abin da ke cikinta da dukkanin abin ƙi. Ko da ta idar ɗin ma azkar ta zauna yi sai da rana ta keto, sannan ta miƙe ta fita ta nufi kicin, ta ɗauki nono mai sanyi ta zuba masa siga ta shanye saboda ta san idan ma ta ce za ta kwanta yanzu ne bebinta zai fara tambayar ta karin safensa. A falo ta kwanta, bacci mai nauyi da daɗi ya ɗauke ta. Duk budurin da Asim ke yi a tsakanin falo da ɗaki bata ji sa ba. Har kicin ya shiga ya yi musu girki ya jere a gabanta, ya shiga wanka. Sai da ya fito sannan ya zo ya zauna a ƙasa ya fara shafanta a baccin da take yi mai nauyi. Miƙa ta yi, kana ta yi a'uzu billahi, ta buɗe idanunta a saman fuskarsa da ke ɗauke da murmushi. Ya yi mata kiss a hannunta ya ce, "Baccin nan ya yi yawa fa yau." Ajiyar zuciya ta yi ta miƙe zaune ta ce, "Na yi tunanin ka fice ai." Karyar da kai yayi ya ce, "Ina za ni baki sallame ni ba?" Miƙa ta yi tare da miƙewa tsaye, ya riƙo hannunta shi ma ya miƙe ya shigar da ita jikinsa. Ta ja fasali ya ce, "Ina zaki?" Narkar da murya ta yi cikin salon kirsa ta ce, "Wanka nake son yi na zo na shiga kicin." Hannunsa ya ɗora a ƙugunta ya ce, "Ina buƙatar bebi na da maman bebi na su huta. Ki kwanta kawai, zan ji da komai." Zaro ido ta yi ta ce, "Har wankan?" Ɗaga mata gira ya yi tare da sunkutarta ya nufi bedroom ɗin da ita. Tana zillewa tana dariya, shi ma dariyar yake yi. Hannu ta sa ta rufe idanunta, ya cire mata komai na jikinta, ya ɗaga ta ya sa ta cikin bolt ɗin, ya zuba mata ido yana jin sha'awar tsotson tsayayyen nonuwanta da suke cakar masa ido. A nitse ya kai hannuwansa ya sa yatsunsa ya karkaɗa nipples ɗinta tare da ɗan matsa su kaɗan, ya cakumo kusan nonon suka saki ajiyar zuciya tare saboda tare saƙon ya shige su. Sunkuyawa ya yi ya ɗora harshensa kan nipples ɗinta yana kalkala harshensa yana yi da wani salo na kashe jiki, yana jin numfashinta da dole mace ta ji jikinta ya mutu. A hankali ya tura nonon a bakinsa yana musu tsotson sweet. Ajiyar zuciya ta rinƙa saukewa tana jin yadda hannuwansa ke yawo a duk wata gaɓa ta jikinta. Gabaki ɗaya ya gama saukar mata da kasala. Tana son mayar masa da martani, kunya ta hana ta. Tana jin sa ya saki boobs ɗin nata, ya buɗe wa ruwan hanyarsa ya fice, ya ɗora harshensa tun daga dokin wuyanta har zuwa cibiyarta yana tsotsa. Wata kara ta sake tare da dafe bayansa lokacin da ya sa yatsansa a gabanta ya fara juyawa yana kalkaɗawa. Gabaki ɗaya ta susuce masa saboda daɗin da take ji ya fi gaban misali. Zare yatsansa ya yi ya mayar da harshensa gurin, ya ci gaba da tsotsarta tare da jan belinta. Ta dafe kansa, jikinta na rawa ta ce, "A." Rufe mata baki yayi ya ci gaba da tsotsar gabanta yana tura harshensa yana karkaɗawa a ciki. Gabaki ɗaya ta susuce masa, daɗi ne mara kwatantuwa yake ratsa ta. Ganin yadda salon ke ratsa ta ya sa shi sake janyewa, ya sake kama nononta da bakinsa ya ci gaba da tsotso yana goga wutsiyarsa a saman. Tana jin wani gitaccen daɗi da ya sanya ta kankame shi, tana wani irin gurnani tana kiran sunansa, gabanta na ambaliyar ruwa. Sake sakin nonon yayi kasa da kansa ya sake tsotsa ruwanta, sannan ya tura yatsansa ya ji yanda ta yi luntsum, ya ja ajiyar zuciya tare da ɗago ta, ya koma kasa ya tala kafarta, ya saita penis ɗinsa a gabanta, ya tura ta a hankali ta rinƙa shiga. Suka saki siririyar kara a tare. Ta muskuta ta gyara zamanta, ta matse shi a ciki sosai, jikinsa ya rinƙa tsuma. Tuni Asma'u ta nemi kunyar ta rasa. Ta ɗago kansa ta ɗora bakinta a kan nasa tana tsotsar bakinsa tana sexing nasa a slow motion. Lumshe ido yake yi yana wasa da nononta yanda take cin nasa. Tunda yake a rayuwarsa bai taɓa jin yanayi mai daɗin wannan ba. Kama boobs ɗinta yayo ya sanya a bakinsa yana tsotsar nononta, tana nishi suna jin daɗin su cikin kwanciyar hankali. Sai da suka gamsar da junansu sannan suka rungume juna suna mayar da numfashi, suka yi wankansu suka fito, sannan suka ci abinci. Ya ɗauke ta suka fice daga hotel ɗin. Sun zaga gari sosai.
Ya kashe mata kuɗi kamar hauka sannan suka dawo masauki. Tunda suka nufo masaukin ta ji gabanta na faɗuwa. Haka kaɗai haka kawai suka karasa yana ta zuba mata zance. A reception suka haɗu da mai masaukinsu ya ba su wata takarda. Bai wani ba wa takardar muhimmanci ba suka haura sama. Allah sarki, wannan kenan. To koya za ta kaya kuma haɗe a cikin littafi na gaba dan cin yadda za ta kaya na kuɗin Salma kuma huta lafiya. Labarin nan maganan banzan shi yayi yawa. Waje kaɗan kawai, waje kaɗan kaɗan, ni fa ba haka nake ba. Wallahi zan kuma huta dai lafiya. Aje aje zan daina karanta littafin nan amma dai ya kusa karewa.